Ƙoƙarin ganin ya wakana ya tabbata shine abin da muka faɗa a bidiyon da muka ce suna da plan, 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 plan na huɗu, wato false flag assassination. Sun matsa, sun matsa, sun matsa, suna son su yi wani operation a Amurka. Idan bai yi a Amurka ba, to suna son su yi shi kamar yadda Maulana Alama Said Ibrahim Al-Zakzaki ya faɗa, suna son su yi shi a Saudi Arabia, daga ciki hadda kaima wurare masu tsarki hare-hare idan faɗa ya ɓarke, domin a ce Iran ce. Saboda yanzu wannan faɗan da aka yi, ba Qatar ne suka aje manyan makamansu ba, sun dankara makamansu a Saudi Arabia masu tsananin yawa, kuma ba su yi amfani da su ba a wannan faɗan da aka yi, which means a faɗa na biyu da suke son su tayar, Saudi Arabia ce za ta zama babbar center da za a dinga kai ma Iran hari da ita. Iran idan ta rama, daga nan sai su yi false flag operation a Saudi Arabia ko a Amurka, ko kuma su haɗa biyu, ko ma su yi da Saudi Arabia da Amurka da wurare. Don haka ya kamata mutane su sani, faɗa ne ake yi uku a lokaci guda. Akwai faɗan ribibin zama regional superpower wanda Netanyahu ke yi. Akwai faɗan ribibin kafa multipolar system, wato al'alam muta'addidul aqdab, duniya da ke da ɓangarori daban-daban, wanda mahaukacin kare Trump yana ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ya zo. Shi a wurin shi yana son ya kafa empire ne a Amurka, shi ya zama emperor. Abubuwan da ke faruwa kwanakin nan sun tabbatar da haka. Illa dai ƙoƙarin kafa empire ɗin shi yana tafiya kuma kai kafaɗa da kafaɗa da ƙoƙarin kafa, ko kuma mu ce bayyanar da Greater Israel, wadda shi a mafarkin shi na zaman shi Kirista mai bin tafarkin evangelism yake ganin cewa wajibinta ne ta kafu, ba a matsayin Isra'ila na global superpower ba. Yana son Isra'ila ta zama regional superpower, ta zama ita ke da dominance a waɗannan wuraren, kamar yadda yake son ya zama Amurka ta zama ita ce regional superpower a wancan gurin. Idan ya so, Russia ta zama regional superpower a gabashin Turai, Ingila ta zama regional superpower, China ta zama regional superpower, India ta zama regional superpower, shi ba damuwar shi ba ne. A Afirka ma in za a samu wasu ƙasashe su zama regional superpower, ba damuwar shi ba ne. Wannan shine faɗa na biyu a cikin uku. Akwai kuma faɗa na uku, wanda shi kuma waɗanda ke son su zama sun kafa hukuma ɗaya a duniya wadda za a yi mata headquarter kuma a Isra'ila. To waɗannan su a Amurka su ne globalist, su ne neoliberalist, waɗanda shi karan kanshi Trump yana yaƙar su. Trump yanzu yana fuskantar faɗa biyu ne. Faɗan farko, faɗa da Iran da sauran ƙasashen da ke ƙoƙarin su dafa ma Iran a Middle East. Me yake so ya cimma? Isra'ila ta zama regional superpower wadda ba ta da mai kishiyanta ta. Faɗa na biyu, yana faɗa da neoliberalist da globalist a gida, saboda shi ma yana son ya kafa Trumpanci, wato ya kafa regional superpower a can, yadda imperialism, wato kaka gida da mamaya ta farare akan baƙaƙe da jajjaye, zai ci gaba a Amurka. To shi ma yana da waɗanda suke gaba da shi. Na ɗaya, daga cikin MAGA akwai waɗanda ba su yadda da tafiyar shi da yake yi tare da Isra'ila ba. Sannan a ɓarayi guda kuma yana fuskantar neoliberalist, su kuma suna gaba da shi. Yana yaƙi na cikin gida, ƙoƙarin ganin ya kafa mulkin shi inda za a dinga kiran shi emperor, sannan yana yaƙi a waje na ƙoƙarin ganin Isra'ila ta kafa mulkinta a matsayinta na regional superpower. Su kuma neoliberals a cikin wannan yaƙin suna yaƙi na ganin cewa sun share Trump, sun share Iran, sun share China, sun share Russia, domin a samu hukuma ɗaya ta duniya inda za a kafa hukumar da 'yan kasuwa masu ƙarfin technology da intelligence za su zama suke jagorancin duniya, ba 'yan siyasa ba. To dukkanin waɗannan ɓangarorin guda uku, da Isra'ilawan da ke ganin cewa za su kafa ƙasar da aka musu alkawali, da neoliberalist ɗin da ke ganin cewa za su kafa hukuma ɗaya, Isra'ila ta zama headquarter, su ba ruwansu da wata ƙasa alkawali, za su yi amfani da wannan ne. Da shi kuma Trump da Russia da China da ma Iran da ke ƙoƙarin ganin cewa sun kafa multipolar system, duk gabaki ɗayansu, in aka cire China a yanzu da Russia, waɗanda su ma suna ɗarɗar da Iran, duk gabaki ɗayansu sun haɗu a matsayin su ne maƙiyan da ke tunkarar Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Suke ƙoƙarin ganin cewa sai sun ga bayanta. Don haka yaƙi yanzu aka fara, faɗa yanzu aka fara. Matuƙar Iran tana da dominance a waɗancan ɓangarorin da muka faɗa na intelligence da tsaro da soja da tattalin arziki da ideology, to ba za su ƙyale ta ba. Illa dai abin da muke yawan faɗa mutane su sani, wannan yaƙin na addini ne, na siyasa ne, na tattalin arziki ne, kuma rubutaccen yaƙi ne. Suna da perception ɗinsu da understanding ɗinsu game da yaƙin, muna da namu. Akwai perception ɗin Yahudawa a cikin yaƙin nan, akwai na Kirista, akwai na Musulmai, sannan akwai na waɗanda ba su ma yarda da addini ba, waɗanda ke ganin cewa da plan ne za su canye duniya. Amma duk gaba ɗayansu in muka dunkule su, za mu ga abu guda ne suke mabauta, shine Shedan, shine Molak. Shi yake musu wahayi na ganin cewa sun kawar da addini a wannan karni na 21. To abun da Iran ke yi na tirjiya da rashin miƙa wuya da rashin sallamawa, tana yin shi ne akan tana wakiltar duk wani mai addini, duk wani wanda ya da wani abun bauta ko ma menene shi awwalan, to Iran tana wakiltar shi ne. Na biyu, Iran tana wakiltar duk wani wanda ya yarda da saƙon Allah da ya zo daga sama zuwa ƙasa, daɗa ya zama Kirista ko ya zama Bayahudi ko ya zama Sabi'i ko ya zama Musulmi, ko ma menene ittijahin shi, to Iran tana wakiltar shi ne. Na uku, Iran tana wakiltar duk wani raunanna, duk wani wanda ake zalunta a duniya, duk wani wanda ake ƙoƙarin a hana ma 'yanci, a hana ma walwala, a hana ma sakewa, a danne shi, a dankara shi, to Iran tana wakiltar shi. Sama ga haka, Iran tana wakiltar duk wani mutum, ko ya sani ko bai sani ba, saboda daga cikin abun da ake son a cimma in an gama wannan yaƙin a ƙarshen wannan duniya shine ƙarar da jinsin mutane sai waɗanda aka yi da su rayu, da ƙirƙirar wasu sabbin jinsin da za a ƙirƙira ta hanyar technology, kamar yadda muka faɗa a baya, kuma kamar yadda za mu yi bayani a bidiyon da za su gabata insha Allah. Addu'an mu, Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara a yaƙin da ake a yanzu, a sadda ake cikin sulhu dun yaƙi ake, kuma Allah ya ba su nasara a yaƙin da za a gwabza a bayyane idan kowa ya gama shiri. Yanzu ana shaping ne, ana canja objectives na yaƙi, sannan ana sai allies, ana samun allies. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.